2020 cikin wannan lokaci a wannan zawiya wacce take unguwar Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano, inda an fito daga zikirin Juma'a irin wannan lokaci an yi sallar magariba muke tattaunawa cikin hidima ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dangane da masu tarawa cikin dandalai na zamani za su iya kama dandali na zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada, Bompai, Nasarawa Local Government, ko dandalin Kabiru Sanusi ko dandalin Zuliyadaini Yusuf. Dangane da neman ƙarin bayani cikin wasu karatuttuka da suka gabata, amma ko zaman safe da ake yi ko wata jilsa da aka yi a wani gari, wanda ya je wata mas'ala wacce bai fahimce ta ba yake neman ƙarin haske ko yake neman shawara dangane da tsarin zawiyarsu ko masallatansu ko tsarin zamantakewa na unguwa a wata rabida tasu, sa iya taɓa mu akan lambar waya ta 070 36 23 27 21. Kuma muna godiya ga dukkanin waɗanda suke iltiƙa'i da mu a sassan duniya da ake gaisawa da su, musamman wajen addu'o'i da suke mana. Muna godiya, Allah ya haɗa mu cikin ladaddakin da ake karanta. Za mu tashi akan harafi a wannan diwani na ce sirri usuli, harafin ra'i. Maulana Shawul Islami wa Sa'adatul Anami ya ce rafata hijabal baini wal bainu lan yutwa wa ab'adta idh adnaita lil hibbi man yahwa. Rafata hijabal baini, ya Rasulullahi, ka daga, ka ɗauke shamakin nan na nisa. Wato su bayan Allah kullum yaransu a Allah, yaransu a manzo Allah, wani abun in ka ji za ka iya gane shi a lokacin, wani abun sai a dogon lokaci sai ka gane shi, wani abun kuma ba za ka iya gane shi. Amma abin da yake wakana a ci gaban ɗan adam, ci gaban duniya, duk wani abu wanda za ka ga kamar technology ta haifar da shi, to in ka bi tsanaki ya riga ya gabata wannan abun a cikin bayan Allah. Abu ne wanda ake samun irin wannan matsayi a bautar Allah. To albarkar manzo Allah a cikin al'umma manzo Allah sai a saki abun kuma sai ya zama sana'ar ɗan adam. In yi tafakuri sai ga ya ƙirƙiro wasu abubuwa wanda da sai dai a ce ana jin labarin wannan abun Allah, to sai abun kuma ya zama sana'a. Kuma abun yana kurusta masu inkari ne dangane da matsayin da ake samu idan an ba Allah, a ce wani waliyin Allah ya samu matsayi kaza wanda bai san me ake nufi sai ce ƙarya ne, ƙarya ne. To ana nan, ana nan sai abun ya zo sai ya fito ta sigar waɗanda ba ma musulmai ne suka ƙirƙiro abun ba, kuma sai abun ya zo kowa ma ya shiga cikin kasuwar wannan abun yana cin albarkar wannan abun. Amma dai asalin abun gaba ɗayansa albarkar manzo Allah ce. To a nan shakal islam abun da yake faɗa a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rafa'ata hijabal baini, ka ɗauke shamaki wato hijabi da tsaro tsari kenan na nisa, wal bainu lan yudwa, amma nisa din kuma gashi a zahiri ba a nade shi ba. Yanzu kamar daga ka ɗauka daga Madinatu Kaulak ta Shekul Islami zuwa raudar Sayyidina Rasulullahi, wato ana ma maganar kilomita 9,000, amma a can yake ba annabi ke cewa ka ɗauke wato nisa. Ga shi ko nisa a zahiri ba a naɗe shi ba. In za ka tafiya a ƙafa wannan mil 9,000 shi za ka yi, amma kuma A lamarin wanda yake neman kusaci ga manzan Allah, a duk inda mutum yake a faɗin duniya yana tare da annabi. Shine abin da yake gaya mana. Wal bainu, asalin nisa kuwa, lan yi ba a naɗe shi. Wa aba'atta, ka nesantar da wato nisa ɗin, ka nesanta shi, ka yi nesa da shi. Iza adanaita lil hibbi mani hawa, tunda ka kusantar da masoyi ga wanda yake so, shine adanaita, ka kusantar da wato mani hawa lil hibbi, abin da wanda yake so ɗin nan ya samu abin da yake so, ya samu abin da yake so. Dama a baya gaya ma la in shaddani an kabari ahmada sarbahu wa ma saddani an kabari dahara farsahu. A yaka yi gaya ma a baya, yana so nuna ma za a zo tunda zamanin nasa ne, sai yake magana da zamanin. Yace idan tsakani na da kabarin manzon Allah dubban milamilai sun tsare ni, to ni fa begen annabi da kaunata, ni ba ni da nisa, mil 3 ba su tsare ni da ganin annabi ba. To yanzu wato maganar mil 3 ma ba ita bace. Yanzu muke cewa duk mutanen da suke muke tattaunawa da su yanzu, da karatu ya canza, tsarin koyarwa ya canza, yau sai ka ji mutum ya ce ma ni nan da kake ji daga Algeria nake ma magana, ni daga Mauritania nake ma magana, ni daga Libya nake ma magana. To kaga ashe wannan irin ɗanyi ne, su waliyan Allah fiye da haka ne, amma abin an sabaka mana shi ya zo a zamani. Shine yake cewa iz adanaita lil hibbi man yahwa, tunda ka kusantar da wanda yake so ga wanda yake so. Wannan shine takaitaccen wato sharhi ko bayani akan wannan a baiti na Shaykh al-Islam. Ruju'i min al-mawla al-jalil jalaluhu ilayhi bi hubbil hashimi wala garwa. Dawowa ta daga Ubangiji wanda ɗaukakarsa ta girmama, ilaihi ga manzan Allah, ko na koma zuwa ga Allah bi hubbil hashimi, da kaunata ga ɗan hashimawa. Wato abin da yake nufi a nan, wanda duk yake so ya koma ga Allah, Allah ya karɓe shi, Allah ya maraba da zuwansa, to ya koma wa Allah ta hanyar manzan Allah. Yasa a can gaba zai gaya ma sabilu salamin ittifa'i siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwa. Tafarkin zaman lafiya, in kana so ka zauna lafiya duniya da lahira, to yana nan cikin bin tafarkin manzan Allah. Huwa al-babu lil maula, saboda shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙofa ta Allah, wa laysa siwa, ba wata ƙofa da za koma wa Allah sai ta manzan Allah. Wallahi inda da anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Abin da wannan aya take faɗa cewa Allah ya ce da mutanen duniya za su zalunci kansu, su yi zunubin da ya fi ƙarfinsu, sai suka zo maka gurin manzan Allah kenan, suka nemi gafara Allah idan sun zo ma ya Rasulullahi, to za su samu Allah mai gafara mai jin kai. To shine yake cewa ina komawa ga Allah ne bi hujjar Hashimi, ga san ɗan Hashimawa, wato daga cewa ɗan jinin Bani Hashim kenan, shine Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala garwa, wannan ko babu shakka, babu ƙarya cikin magana. رأيت وقد مد المؤمن ظله يصلي على عبد على الجهر والنجوى. Yace abin da yasa kaga da na bini bini sai koma ta salatin manzon Allah, in te ban manzon Allah. Abin da yasa ra'aitu, ni na ga ayar Qur'ani ta nuna, kuma na yi imani da Qur'ani. Ayar Qur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala yana salati ga manzon Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shi Islam ya ce to na ga cewa wa qad maddal mu'minu dhillahu, Allah ya shimfiɗa falalarsa ko ya shimfiɗa hidimar zatinsa, dan zillun kana da inuwa ko to ya shimfiɗa falalarsa, ya shimfiɗa Wato inuwarsa, yusalli ala abdin, kullum Allah salati yake gabawa. Waye ba huwa abdu haqqan? Ne ga ma ai in kana neman bawa Allah na gaske shine sai na Rasulullahi. Wal anamu abidu, sauran dukkanin halittu bayi ne na annabi, domin suna bin bayan sa. To ya ce na ga cewar Ubangiji yana yin salati ala abdin, gabawa, wannan bawa cikakken bawa. Sunan da manzo Allah ya so kenan kira shi Abdullahi, Muhammadu Abdullahi, ghayr mushabbahin bihi ma rama zalika sabbihi wa huwa sifatun shabbahatu ism fa'ilin wa laysa bi shibhi al-mustafa ghayru aini wa innahu lamma qama Abdullahi subhana alladhi asra bi abdihi, alhamdulillah alladhi anzala al-kitaba ala abdihi. Haka da zaka abdu abdu abdu, shi manzo Allah shine abdu, amma duk sauran bayi ubaidu ne. Wato yusalli ala abdi ala jahar, a fili, wanda jawab kuma ganawa sai ana salati da muke wa manzon Allah. Yace rasulun atana wa huwa sirrun muqaddasun wa arsalahu al-mawla min al-ghayati al-quswa. Huwa rasulun, shi manzon Allah manzo ne, dan aike ne daga Allah. Haka Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Wato rasulun manzo ne atana da ya zo mana, wa huwa sirrun muqaddasun, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sirri ne abin tsarkakewa. Wa arsalahu al-maula, Allah ya aiko shi ne min al-ghayatil quswa, daga kololuwar nisa Allah ya turo manzon Allah cikin halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halala li aslabil ladzina qad salamu. Shine min al-ghayatil quswa, daga kololuwar nisa. Raqaitu zura al-irfani min sirri hubbihi wa rutu si'ab al-mu'dilati wala da'awa. Raqaitu, na cicciba, na ɗaukaka, zural irfani, ƙololuwar sanin Allah, min sirri hubbihi. Ta ina ka sami sanin Allah? Yace daga sirrin nan na soyayyar manzan Allah. Ashe da soyayyar manzan Allah ake samu komai. Allah ya ƙara mana soyayyar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa rutu si'abal mudalati, kuma na hore abubuwa masu wahalar samu. Shine warutu, na hore su sun samu cikin sauƙi. Al-mu'dilat, abubuwan da suke wahalar samu. In cuta ce aka kiranta mu'udil, wato cuta mai wahalar warkewa. Shawar Islami ce da ƙaunar annabi da salati da taslimi ga manzo Allah na hore asi'ab, abubuwa masu gagara, al-mu'dilat masu wahala, wala da awa. Kuma ba wai cika baki nake ko kuri ba ko bankama, a'a, abin haka yake a bayyanarsa, albarkarsa, salatin manzan Allah da yake da taslimi da ƙauna, duk wasu abubuwa da suka wahala sai suka yi sauƙi. Kafin Shekul Islam ya bayyana a 1900, tafiya a ƙasa kawai ake. Kayan tafiya daga jaki sai alfadari sai raƙumi sai doki, sai dai ka sha a sayyada. Amma daga 1900 zuwa yanzu, abubuwa na muwasalat na sauƙi na ababen hawa da abubuwa na isar da saƙo yanzu yanzu duk gasu sun bayyana. Kafin 1900 da muka faɗa, hatta mu'amala ta rayuwar mutane ana yin ta ne cikin wato abubuwa na wahala. Malamai sai ka samu tsakaninsu jefe-jefe ne kawai, ai ta jifa, wannan malamin ya jefi wannan, wannan malamin ya jefi wannan. Raɗin suna kawai, in wani malami ya je ya raɗa suna, wani malami bai zo ba, to zai jefe shi saboda ɗan goron da yake samu ko yar alewar da yake samu ko zai zama wani abu, jefe-jefe. Shi sa a irin wannan kimiyya ta koyar da Shehu Ibrahim da muke ta magana kullum, akwai wasu abubuwa da gaba ɗayan ka kalle su zamaninsu ya wuce, an daina yayin su, saboda ita duniya kullum gaba take ci a komai. A addini duniya gaba take ci. Akwai
Allah ƙara fasaha.
kimiyyar isar da saƙon Allah, kimiyyar isar da saƙon manzan Allah, wanda idan mutum ya tsaya akan manhaji irin na da, Ya ce shi yadda abubuwa suke a da kawai zai tsaya, shi kenan sai a bar shi a guri ɗaya. 40 sanatan yatihuna fil ardi. To ba ma 40 sanatin ba, mi'ataini.
Allah ya faranta.
Sai zama mi'ataini sanatan yatihuna fil ardi, sai mutane su sama da shekara 200 ko sama da haka a guri ɗaya, saboda shi Allah kullum lamarin sabo ne, kuma ba sabo a aikin Allah. Haka karatun yake, ba sabo a aikin Allah, amma aikin Allah kullum sabo ne. Azaliya, Allah ya gama komai, ya gama kaddara komai, amma a buruz bayyanar da abubuwa na mazahiru kullum sabon abu ne yake bayyana. Shi sa manzo Allah ya ce, Allah ya ce kada a zagi zamani, kada ta subbu dahara wa ana daharu wa ana zaman. Inji Allah, kar ku zagi zamani, ni ne zamani, ni nake juya dare da rana, inji Allah. To kafin 1900 ɗin nan da Shehul Islam yake cewa wa rutus abal mu'udilati wala da'awa, bari mu buɗe kimiyya ta faiba a cikin wannan baitin. Malamai da sai jefe-jefe, yasin mai kaya, yasin mai barkono, yasin mai sarka, yasin mai almakashi, yasin mai hayaki, jefe-jefe ba gaira babu dalili. Ko masu gyaran targaɗe, in aka ce wani ya gyara ba wani ba ne, sai ce to a sake karewa. Ko wanzamai
masu kaciya,
masu kaciya, in wannan ya yi gwana ba da duk irin waɗannan abubuwa, musamman muna ƙasar Hausa wadda ana gani malami ma kawai in ya zama ya ɗan yi wanka, yana wanki, yana tsafta, sai aga kamar ma ba Allah ya nufa ba. A'a, wai su babban tunani a ga malami cikin dukun dukun, cikin wahala, cikin kazanta, shi ne kai wannan na Allah ne. To ba haka abun yake ba, ba haka abun yake ba. Shine wa kuntu abul muqbilati. A da kaga ba ma da mai nisa ba, mun in an zo gurin malami za a karatu, wani dole in baka bashi sadaka ba sai ya dinga cin magani. To yanzu wannan karatun da muke, duk duniya ana jin sa, duk duniya ana sauraron sa, sai dai in sharaɗin ka bai cika ba. Abin sadaka ka kasa data, kai wa ka ba masu data kuɗi zuta, ka sa data sai ka ji komai. To sai ka ce a ni yanzu irin malintar da zan yi kawai, iyakaci in ɗaurin aure, iyakaci in tsaya neman sadaka 3 da 7 da 40 da sauransu, iyakaci in yi sallah da mutane masa assalamu alaikum su tafi. Ka kasa modernizing ɗin lamarinka, kana baya. In dai ladan isar da saƙon Allah ne, a yanzu duk duniya ake isarwa da saƙo. Shi ko isar da saƙo, in ji manzan Allah da yake gaya wa Sayyidina Aliyu, abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya Sayyidina Aliyu, caye da Sayyidina Aliyu, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khayrun laka min humrin ni'am. Wallahi Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta dalilin wa'azika ya fi maka daga duk duniya, dukiyar duk duniya. Domin su hatta wannan harkar malanta, abin da wasu ke ɗauka ma, wato albarkar makaranta, a ganka ka tara duniya, kuma ba haka bane albarkar makaranta. Albarkar makaranta, wani amfani ka kawo al'umman manzan? Kada ya zama na rayuwarka a cikin al'umma ba ta da amfani, ko kuma Allah ya kawo wani mutum a cikin al'umma yana da abin da za a ci amfaninsa, amma sai a kasa gano amfaninsa, sai ran da ya mutu sai a zo ana kai an yi rashi, eh an yi rashi, kai kai rashi, shi ya samu abin da ya samu. To sai zama kamar wasu abubuwa ne da Allah ya azurta mu mun arewaci muna magana abubuwa na arzikin rayuwa din ma duk wasu da ba a san su ba sai yanzu. Yanzu an ka tuntuɓi magani na gargajiya, in ka zauna da likita na gargajiya, ma'ana masu bincike akan tsirrai kawai, in ya fara ma magana kawai akan zogale sai ka sha mamaki. In ya fara ma magana akan tafasa sai ka sha mamaki. In ya fara ma magana akan bini da zubu sai ka sha mamaki. In ya fara ma bayani akan darbejiya da dukkanin tsirrai, to duk tsirrai masu albarka ai su bi bayan ɗan adam. Duk wani abin da aka kawo shi duniya kake ganin yana da albarka, to bi bayan ɗan adam. To Allah ya ba mu jama'a da yawa, amma wasu abubuwa ba mu san yadda za mu juya su mu ci arzikin wannan al'ummar da Allah ya ba mu. Sai muka tsaya a baya. In noma kake takama, in yanzu kawai iya takama ka ɗauki fatanya ka je ka yi na duke tsohon ciniki, an wuce. Yanzu technology ya yi ƙirƙire-ƙirƙiren da Ake yin sa. Kai a ɗaki ma sai kai noma, an haɗa maka kayan noma. A cikin ɗaki sai a haɗa ma kayan noma. To haka rayuwa take, kuma haka addini yake. Idan mutum ya tsaya a guri ɗaya ya ce usulubin malintarsa irin ta da zai tsaya, to shikenan sai a yi ta abubuwa ba shi, sai dai a zo a yi ta rigima irin ta da. Ai a yanzu rigima tsakanin malamai, ai wannan zamanin ya wuce. Yanzu duk taron mutanen duniyan nan, ko iya mutanenmu na Afirka ta Yamma, aka ce kana isan musu da sako, in dai ladan Allah kake nema, to bai karasa. In dai ladan Allah kake nema, ba wani abu kuma kake nema ba, ai babu abin da ka rasa. To shine abin da Shekar Islam yake cewa wa nutu si'abal mudalati, na hore abubuwa masu wahala. Hatta ana a karatun addinin ma, da a gari da yawa sai ka samu gari ya cika, ba za ka samu wanda za ka sauke littafin hadari a hannunsa ba, ballantana ka samu haddata. Amma yanzu duk abin ya yi sauƙi. Da kam 'yan mata magana cewa ma suna karatu ai babu, kawai sai wasa a gaɗa da waƙe-waƙe. Amma yanzu duka warutu si'abal mu'udalati. Wato za ka iya fassara abubuwa da yawa na warutu si'abal mu'udalati wala da'awa. Iyakaci kawai idan al'ummanmu ta fahimci cewa zamani ne na globalization, wato duniya a tafin hannu ɗaya, ko a ƙauye ɗaya, ko a gari ɗaya, al'ummanmu sun fahimci cewar a yanzu cewar in ce ni na riƙe wani abu ni kaɗai zan ta yi, zan ta yi, wannan gidadanci sunansa. Arziki ya watsu a duniya a yanzu na komai. Kullum idan na tashi buga irin wannan misali, ba na tsallakewa, sai in ce da a nan Kano rediyo ɗaya ce, Rediyo Kano AM. FM ɗin ma daga baya aka yi ta. Su kaɗai ne in ka kama tana kyar dandanan a ɗauke wuta, sai an jima can in ya dawo ka ce ice jama'a ku gafarce mu, mun samu matsala ne ta ɗauke wutar lantarki wallahi. To da Allah yanzu dan wuta ta ɗauke a gidan rediyon Kano, sai ka jira minti 10, minti 15, sai san su baka haƙuri, sai ka tafi ina? Sai ka tafi Freedom. Sai ka tafi ina? Sai ka tafi Refawa. Sai ka tafi ina? Sai ka tafi Rahama. Sai ka tafi ina? Sai ka tafi Vision. Sai ka tafi ina? Sai ka tafi Express. Sai ka tafi ina? Sai ka tafi Aminci. Sai ka tafi a faibace. To haka duk al'amuran addini yake a yanzu. Amma al'umma sun ture guri a guri ɗaya ta rigima. A zuwa dan gina wani dan kurkuku a ta rigima a kansa. Maganan malam, ai ta rigima, ai ta gaba ba Garba. Bayan duniya ta yi faɗi. Yanzu idan da ma'aikatan gidan rediyon Kano in sun kai su 30 ne, sai dan wani ko dan wani ko kana da hanya. To yanzu kana da waɗannan wuraren da za a ɗau mutum 30 30 fa sau wajen 15 in iya 30. Kaga wa rutu si'abal mu'udilati wala da'awa, wanda da kafin ma rediyo Kano din idan ka tafi da tijai, muna misalta wa mutanenmu na zamani ne don su fahimci cewa fa zamani fa ya zama sabo fa. A komai zamani ya zama sabo. A da ga akwatin gidan rediyo kawai rata yi za a nahiya ɗaya ko a unguwa ɗaya, kowa ya zo iji, kowa ya zo iji. An fahimta yi kafin ai kowa ya mallaki akwatin mata gida irin ta da, a unguwa za a rataye wannan rediyon. Kaga failar tana nan za ta buɗe a hankali a hankali, sai a rataya kamar nan unguwar Tudun Wada misali, sai a rataya akwatin gidan rediyo misali a ƙofar gidan dagaci. Duk wanda yake so ya ji labarai ya can, ko da safe ko da rana, kowa sai ya je can. To aka zo aka sauƙaƙa, to kuma gashi sauƙin ce ma wasama izatul hubuk lafi qawlin mukhtalif, ko kuma wasama izatul buj. To ba ka dinga ganin abubuwa, wal khayla wal bigala wal amira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamuna, nan ka dinga gani. To muna misalta wannan ne da rayuwar duniya, to haka take kuma a harkar addini. Yanzu da masu waya ɗin nan Nitel, Nitel take ko masu baka wayan nan, daga can za su sawo ma zaren igiya. Babban mutum kenan mai daraja yana da telefon, in ya ƙi zo ke to suka dinga kaza kaza. Da Allah yanzu wa yake sauraron wannan Nitel? Zai saurare su. Me yasa? Waritu si'abul mudilati sahaltu tawaitu wa sahaltu tariqa ila alhaqi.
Likulli muridin wasal lil haqqi bil haqqi. To haka abubuwa suke. Saboda haka muna kiran, tun da shawarwari muke bayarwa dukkanin nahiyar al'ummar mu, musamman inda suke jin Hausa. Wallahi duk malaman da suka tsaya a usulubi irin na da, zamani ya tafi ya basu. Macijin ya zare ya basu da saba, ya basu da saba. Wannan shine abin da Shaykhul Islam ya ce wa rittu si'abal mudalla da ke na hore kuwa masu wahala. Yanzu hatta irin likitoci masu irin operation, akwai ba abin da kara mutum kawai za a yi masa maganin abin da ke jikinsa. Da abubuwa ga sunan sun yi sauƙi a addini da rayuwa. Daman shi dan adam ya san addini da rayuwa, kuma kada mutum ya riƙe abu shi kadai. Sati da ya gabata wannan sai ya tuna min wani abu. Malam Umar ya yi karatun da yake ran Lahadi. To da ya gama washe gari sai ba ma mutum ɗaya ba ne, malam ashe baka ji daɗi ba? Da lafiya, Allah ya ba da lafiya. Lafiya ta garau. Amma tun da kace Allah ya ƙara min lafiya, Allah ya ƙara min lafiya.
Amin.
Sai shi ai mun ji ba kai karatu ba. Nace ai maganar yanzu ka ce wai kullun ni zan ma karatu, ai gida uwanci ne wannan. In na mutu ba, in ne tafiya fa, ai ba ni ne alhayyul ladzi la yamutu ko? Waye alhayyul ladzi la yamutu? Allah. To amma za a ga malamai da sunan malanta komai su kadai za su. Ba ka da rashin lafiya malam, ba ka da uzuri, kai kadai. To wallahi ƙarfin ka zai kare. Akwai inda Allah sai ya kure ka duk dadewa.
Sosai.
Duk dadewa akwai ran da Allah sai ya kure ka.
Sosai.
Ko tafiya, ko rashin lafiya, ko wani uzuri, ko tsufa.
Mutuwa.
Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, Allah ne ya faɗi wannan, ba ni ba ne. Duk wanda muka bashi tsawon rayuwa, in ji Allah, ya ce wallahi sai mun sa yaran kwafa. Kai ba ma ran kwafa ba, sai mun kwantar da shi kawai mutum. Kana nan a raye sai a ta yin abubuwa ba. To yasa idan ka saba wa kanka, ka kalli ayar da take cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi, wallahi ka huta, ka huta. Wato ka dunguza ka ba wannan, ka dunguza ka ba wannan, kowa mai zama wani abu. Shi kenan ka huta, shi kenan ka huta.
Ya faranta.
A ƙwarai da gaske alga ta malam. Yanzu gidaje da za a ce wannan gidan shehu malam wani kaza, shehu malam wani kaza, shehu malam wani kaza, kamar muna a Kano. Sai ka lissafa gidan gaggan shehannai daga cikin badala zuwa waje. Yanzu wanda ya zauna ya karatu shi ne yake karatu kawai. Ko daga ina ne? To idan kai wa zamani mummunar fahimta, zamani sai ya tafi barka. To Allah ya ba mu ikon aiki da damar mu. Da Allah ba mu ikon aiki da damar mu. Wannan wa rutu su abal mudalati wala da'awa bayani akan ta bai kare ba. Mu ci gaba. Raqaitu zura al-irfani sirru bihi wa rutu si'abal mudalati wala da'awa. Rasulun, wato yana gaya ma darajar manzon Allah ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato duk abin da ake samu cikin bayyanar manzon Allah ake samun wannan sauƙi. Yace rasulun, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne. Mata a shiru li insha'i ba ne, insha'i ne ba an sha'i ba ne, masu suna nufin wannan su gyara. Manzo ne shi rasulullahi. Mata a shiru, duk lokacin da na ɗaga murya nake rerawa li insha'i madadi, saboda kirkirar yabansa, lokacin da nake rerawa da yabansa. Fa hubbu janabi fil madar kama a hawa, sai girmama girmamai su kewaye ni kamar yadda ke so. Wato abin da Shekul Islam yake nufi a nan, wata dama ya bayar, wata ƙofa ya buɗe. Duk mutumin da ya tsaya yi wa manzo Allah salati da taslimi da yabo, to Allah yana ɗaga shi. Kullum yau ɗinsa ta fi jiya, gobensa sai ta fi yau. Dan ita fadar manzon Allah mai faɗi ce, ba ta da ƙurewa, la sahila laha. To ya ce duk lokacin da na tsaya yau manzon Allah hidima, sai girmama girmamai kullum daraja ta ta dinga ɗagawa in ji Shehu Islam. Kullum sai a dinga ganin na ci gaba, na ci gaba, na ci gaba, na ci gaba. To ga ci gaba da ake. Dan uwa mu gode wa Allah. Kamar yadda nake faɗa a kowane lokaci irin wannan, wallahi ni dai babu zamanin da nake jin daɗi irin wannan zamani. Gara ma da Allah ya yi a zamanin nan.
Alhamdulillah.
Ni dai na gode wa Allah da Allah ya kana wannan zamani.
Wanda shekaru kaɗan da suka wuce ba mu taɓa tsammanin za a zo irin wannan zamanin ba. Wallahi ma kana ɗaki, kana guri ɗaya, ce ne yana saurara, kana ce masa Allah annabi, kana Tudun Wada daga Dubai wane ce mai hukunci, mai hukunci, daga ina ne, daga sai kai, la ilaha illallah, Allah alhamdulillah. To da ba irin wannan zamanin aka samu na faidi ba, sai a dukun ne ka aje ba ka a rijiya mai gaba miliyan, a bi ka da dutse a cike, a shafe kan rijiyar da su kai ba duriyar ka. To amma Allah ya sauwaka abin, Allah ya sauwaka lamari. Nan gaba ba a san abin da za a gani ba. Allah raya mu. Ba mu san abin da za mu gani ba wallahi. Mun gode wa Allah da ya kama irin wannan zamani wallahi. Zamani ne na damar isar da saƙon Allah, damar isar da saƙon manzan Allah. Babu wani zamani da al'ummar musulmi suka samu damar isar da saƙon Allah da manzan Allah wallahi irin wannan zamani. Irin waɗannan hanyoyin dandalai abu ne wanda bata kamata musulmi ya juya su don sharri ba. Yana da kyau musulmi ya ƙara tafakkuri don yaɗa addinin Allah ta cikinsu, domin duk wanda ya ƙaru da kai kana da percentage a tare da shi. Mun gode wa Allah. Mata ashhadu li an shayi madihi tawbu janabil makarimatu kama a hawa, sai girmama girmama duk su dinga samu na kaman yanda nake so. To nan Shehul Islam zai shagalta da roƙon Allah da sunan Allah, tunda Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, sunayen Allah 99. Duk sunan da ka ɗauka kai roƙi Allah da shi, musamman in ka san wato adadi na huruf na hisabul jimmal, ka buga shi adadin sunan ka roƙi Allah. Amma baka sani ba, ka roƙi Allah da sunan da kake ganin kana neman buƙata daidai da wannan suna. To Shehul Islami a nan zai shiga cikin addu'a da sunayen Allah, ya ce rafi'u aya kafil ibadi fasalliyan alayhi salatan lan tuhata wa lan tuhwa. Rafi'u, waye rafi'u? Allah rafi'u darajati dhul arsh. Ya maɗaukaki a ya kafin ibadi, wane ne alkafi? Allah kenan. Alaysa Allahu bi kafin abda. Wato ya kafi, ya mai isarwa, ya kafin ibadi, ya mai isarwar bayi. Wato wannan fi din da ta zo bayan alif da lamun na al'ibadi ba ga ba fice ta harfu jarrin ba, wato fice ta kafi mai isarwa kenan, kafin mai isarwa, kafi mai isar mun. Ya kafin ibadi, ya mai isar, ya mai isar, mai isarwa bayi. Allah fasalliyan kayi salati alaihi ga manzan Allah. Wato a nan kullum in kace Allah ya wa annabi salati, to kuma Allah sai ya wa annabi salatin kai kuma ya ma goma. Daman dan adam baya yin salati, salatin na Allah ne. In dan adam zai ce ai salati, ta zai Allah ya salatin shi ko dama Allah yana salati. Wata kwangila ce aka baka, aka sayan ma, aka sama kuɗin ka a kawo kawai, shi salatin manzo Allah kenan. Ya kafin ibadi fasalliyan kai salati alaihi ga manzan Allah. Warfa'i dika, Allah ka cire mana kunci. Eh, ana cikin kunci, Allah cire mana kunci. Al'umma suna cikin kunci na rayuwa, musamman a irin wannan shekaru da shekara da ake ciki, abubuwa sun yi tsanani. Allah ya rangwanta mana saboda manzan Allah. Allah ya sauƙaƙa al'umman manzan Allah. Al'umma suna cikin kunci ƙwarai da gaske na takurar rayuwa. To dai a kama sayyidina Rasulullahi Washakawa, Allah ka karɓi ƙaranmu, ma'ana ka karɓi shakawanmu, ka biya mana muradu.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce rahimu ayaman nanu man jalla dhikruhu fa salli alaihi warfa'i dhika wa shakwa. Rahimu sunan Allah ne, ya mai jin kai. Ayaman nanu, ya sarkin baiwa. Shi mannanu shine wanda yake yin baiwa tun kafin a roƙa, shine mannanu, ya mai baiwa. Man jalla zikiruhu, wanda ambatansa ya ɗaukaka, fasalli alaihi, Allah kai salati ga annabi, kai salati ga annabi. Wato can da ya ce rabi'u aya kafil ibadi fasalliyan, ba karasa baita bai ce kai salati alaihi ga manzo Allah, lan tuhaka wa lan tuhuwa, salatin da ba a iya iyakance ta kuma ba a iya tattaro yawanta. Rahimu ayaman nanu man jalla zikruhu fa salli alaihi, yi salati ga manzo Allah, warfai bika wa shakawa, ɗauke kunci da kuma ka karɓi karan.
Rasulun habibun zakirun wa muqaddisun ubayla wujudil kainati wala sharwa. Rasulun, shi wannan manzo da muke yabo, shi manzo ne na Allah, wato ma'aiki ne daga Allah. Habibun, masoyi ne na Allah. Zakirun, mai ambatan Allah ne. Muqaddas sirrin, mai wato wa muqaddisun, wato mai tsarkake Allah ne, ma'ana kullum tsarkake Allah yake, subhanallah ko quddusun subuhun rabbul mala'ikati war ruh, mai tsarkakewa ne ga Allah. Ubayla wujudil kainati, idan ka tambaya yaushe manzan Allah ya fara tsarkake Allah, sai ka ce kafin halitta. Laqad abadal mawla wa ma thamma abidun siwahu fa min anwarihi al-arshu wal falak. Haka ya gaya ma, zai gaya ma a can gaba. Laqad abadal maula, ya bauta wa Allah, fa ma thamma abidun, a yayin babu wani mai bauta siwahu in ba shi ba, ba mala'ika. Shine ubaila wujudil kainati, kafin samuwar kasantattu. Wala sharwa, annabi ba shi da kini, ba shi da makamanci manzan Allah. Ramaita wa rabbi ma ramaita wa innaha sifatu Jalalain lil jalil fala ma'awa. Ramaita wa rabbi ma ramaita, kai jiba ya rasulullahi a fagen yaƙi. Wa rabbi ma ramaita, na rantse da Allah ba kai kai jifan ba. Annabi ya ɗebi tsakuwa ya watsa a fagen yaƙi, ta cika idan kafirai gaba ɗaya sun rikice an kama su. Shehul Islam ya ce wallahi ba kai kai jifan ba, ni na tabbata ba kai kai jifan nan ba, Allah ne ya jifan. Mai haya take cewa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, ba kai kai jifa ba lokacin da kai jifa, bari dai Allah ne ya jifa din. Shine abin da ya ce ramaita, kai kai jifa, wa rabbi, na rantse da Allah na, ma ramaita, ba kai kai jifa ba, wa innaha sifatu jalalin, bari dai siffa ce ta jalala ta Allah. Wani guri sai ka ji Allah yana innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kaga gwari gwari kenan, yadullahi ga shi ka haliya a lokacin yadu rasulillahi, amma sai Allah ce yadullahi fawqa aydihim. Wani lokaci sai ka ji Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Wani gurin sai ka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Haka dai, haka dai, haka dai zaka ji. Shi ne wa rabbi ma rabaita, wallahi na rantsa da Ubangiji ba kai kai jifa ba. Wa innaha sifatu jalali, bari dai wannan siffa ce ta girman Ubangiji, siffa ce ta jalala ta jalilu lil jalili ga jalilu, siffa ce ta jalala ga jalilu, shine jalilun, wato Allahu jalilu, amma ya ara sunan ga sayyidul wujudi, mai maɗaukaki ne maza Allah. Fala ma'awa, wallahi babu wata makoma ga wanda ya ce shi manzan Allah irin mutane ne. Shine fala ma'awa, ba makawa, ba makoma ga wanda ya ce annabi sauran irin mutane ne. Shi manzan Allah sirrin Allah ne. Raqibu aya hadil ibadi wa salliyan ala al Mustafa al mansuri man turbuhu al mahwa. Raqibu Allah kenan, shine raqibu. Aya hadil ibadi, ya mai shiryar da bayi, fasalliyan Allah kai salati alal Mustafa al mansuri, a bisa manzan Allah mai suna al Mustafa al Mansur, abin taimako, shine wa innaka mansurun tawajjaha shi mai taimako, abin taimako ne. Man turbuhul mahawa, wanda ƙasar da yake kwance a cikinta a yanzu dama ita ce makomarsa. Daman ƙasar da aka ɗiba wadda za a kwaba halittar manzan Allah, da ƙasar Madina aka kwaba ƙasar manzan Allah tun azal. Da ƙasar Madina inda yake kwancen nan, da ƙasar gurin aka ɗiba aka yi shi. Shi sa aka kira shi almadaniyu, almadaniyu ne. In ka kira shi almakiyu, makiyu ne Rasulullahi. Da ƙasar Madina aka kwaba shi, kuma a nan ya kwanta. Zamanin Rasulullahi khairu zamani wa taibatu khairul khalqi khairu makani. Raqibu aya hadil ibadi musalliyan alal Mustafa al mansuri man turbuhu al maswa. Ra'ufu aya shakuru, ya ra'ufu Allah kenan, aya shakuru, ya shakuru Allah kenan. Wahabu, ya mai baiwa, salliyan alal Mustafa al mukhtari abu Suna Al-Mustafa Al-Muqtari, ya mallal ma'awa, ya wanda makoma ta tabbata gare shi, Allah kenan. Salatun alaihi mithla Allahu alimun. Allah ya ce wa manzan Allah salati kamar ka ce guda nawa. Kasan Imam al-Jazuli mai dalalil karate na Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada warqil ashjari. Allah kai wa manzan Allah salati adadin ganyen bishiya. Wani lokaci ka ji Shehu Jazuli yana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adadin ramlis sahara wal qifari. Allah kai wa annabi salati adadin rairayin sahara da kuma rairayin fako. Wani lokacin sai ka ji Imam al-Jazuli yana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adadin qadaril amdari. Allah kai wa annabi salati adadin ɗigon ruwa. In tafiya ta tafiya sai ka ji yana min yawma khalaqata dunya ila yawmil qiyamati fi kulli yawmin alfa marra. Wato min yawma khalaqata dunya, tun daga ranar da ka halicci duniya, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alqiyama. Imam al-Jazuli ne yake wannan salati, sai ce fi kulli yawmin alfa marra, a kullum Allah ka yi sau 1000 adadin ɗigon ruwa tun da ka halicci duniya iza yawmil qiyama. Allah ka yi wa annabi salati wato adadin ɗigon ruwan farko da ƙarshe, adadin ɗigon ruwan farko da ƙarshe daga farkon duniya zuwa ƙarshe, kullum ka yi sau 1000. Shehul Islam a nan shi kuma sai ce salatun alaihi, Allah ka yi salati ga manzon Allah nawa? Yace mithla mallahu alimun. Adadin yanda Allah yake masani. Adadin yanda Allah yake masani.
Alhamdulillah.
Shi ko Allah shine masani. Wa alin da Allah ya sa sabin da sahabbansa, mal muhibbu lahu ya hawa, a matuƙar mai soyayya gare shi yana soyayya. Wani mai dala'il wala Allah zai na saurare na yanzu a inda yake ce to ai shi ma mai dala'il ya ka irin wannan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmin lahi salatan da'imatan bi dawamin mulkin lahi. Mai dala'il ya kawo irin wannan. Wannan ita ce kafiya ta ra'un wadda Shehul Islam ya tattauna da mu a cikin ta. Sai sinun, wato harafi mai lamba 300 kenan, dan ita ra'un lamba 200 ce, sinun kuma lamba 300 ce. Salamun ala muzinin lil sarari baligi wa markaz ala il ilahi sawabi. Salamun, amincin Allah ya tabbata ala muzinin, a bisa gajimaran ruwa wanda ba rani ba damuna, kullun gajimaran rahama ne shi manzan Allah, shi indararar rahama ne sallallahu alaihi wasallam. Shine muzin, wato gajimare. Afara aitumul ma alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. Haka Allah yake cewa. To waci manzo Allah shine wato muzinu, gajimaran zubar rahama, lil asrari, gasirrika, baligi, mai isarwa. Shi manzo Allah shine albalig. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalati ko ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. To baligi ne manzo Allah, mai isarwa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A ainihin fatahu a hajjin bankwana yana ala hal ballagatu, ala hal ballagatu, ku saurara, shin na isar? Manzo Allah ya isar. Wa ma nama hatta ja'a dinu kamilan. Wa markaza ala ilahi, manzo Allah shine matattara baya bayan Allah, wato sawabiq, baya bayan Allah nan masu kauri, as-sawabiq, kauraran baya bayan Allah shine markaz, wato matattarar baya bayan Allah. Gashi muzunu, gashi markazu ala ilahi, wato ala baya baya na Ubangiji, as-sawabigi, kaurara ɗin nan. Fa hudurratul bayda'u, fa hudurratul bayda'u awwalu hamidin wa ma'adunu tahqiqin wa awwalu damigi. Shine ad-durratul bayda'u, lu'lu a faranya kenan, wato lu'lu anya faranya wadda ita ce asalin kauni. Shine assalatu wassalamu alayka ayyuhud durratul bayda. Awwalu hamidin shine farkon wanda ya gode wa Allah. Wa ma'adini taqiqin shine baramu na gaske. Wa awwalu damigi shine farkon mai kwankwatse ƙarya ya tabbatar da gaskiya. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Awwalu damig shine bal naqzifu bil haqqi ala al-batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al-waylu mimma tasifun. Shine awwalu damig.
Wa awwal tauhidin wa awwal qa'imin wa awwal mawsulin ila al-haqqi baligi. Wa awwal tauhidin shine farkon wanda ya kadaita Allah. Wa awwal qa'imin shine farkon wanda ya tsaya ya bauta wa Allah. Wa awwal mawsulin shine farkon wanda aka sadar da shi ila al-haqqi, zuwa ga Allah. Baligi shine farkon mai isar da sako zuwa ga halitta Allah. Fa subhana rabbin qaddasa al-abda sirrahu. Amma fa kakkace manzan Allah dan Allah ne, a'a, manzan Allah bawan Allah ne. Fa subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, rabbin Ubangiji ne, qaddasa al-abda, da ya tsarkake wannan bawa, bawan nan ko sirrahu, Muhammad sirri zati wa zati sirruha. Wa zati sirruha tasawa ala idrakihi al-jald wahina bizaka bada tashdid min nahwi sirrihi wa ulliqtu min zaka zamani ila huna. Fa Ahmadu sirri zati wa zati sirruha kenan. La ilaha illallah. Shine al-abd sirruhu, sirrin Allah, bi nurin, da haske. Qad ja'akum min Allah nurun, nurul akwan al-mutakawwinat al-adami kenan. Nafal anwar, hasken da ya kore hasake gaba ɗaya. Fa inna jamalan fil wujudi bi asrihi idza zahara al mahbub fil hini yankatim. Kulli bazigi, wato nafal anwara min kulli bazigi, daga dukkan wani mai bullowa, duk wani bazigu mai bullowa, rana ce, farin wata ne, tauraro ne, hasken manzo Allah ya shafe shi. Muhammadu Abdullahi Taha uhibbuhu bi hubbi ilahi al-khalqi musjil bawazi. Shine annabi Muhammadu Abdullahi Taha, mai suna Taha, uhibbuhu, ni kam ina son sa, bi hubbi ilahi al-khalqi, da soyayyan nan da Allah yake masa. Musidil bawazigi, Allah mai kwaranya, mai kaurara, wato bawazigi, hasake hasake. Kafani iftikharan an shigirtu bi hubbihi sakirtu bi khamrin min wudadika sa'igi. Kafani iftikharan, ni wallahi ya ishe ni in yi alfahari. Allah na gode ma, ina alfahari, ina godiya in shawar Islam. Me yasa kake godiya, kake alfahari? Yace an shigibtu bi hubbihi, wallahi na lullubu da soyayyar manzan Allah. Shigibtu, shigibtu, na lulluba, shine kada shagaba ha hubba kenan. Ka koma cikin suratu Yusuf. Shigibtu bi hubbihi, na lulluba, na girgiza da soyayyar manzan Allah. Sakirtu bi khamrin, na yi na bugu, na yi maye da giyan nan, min wudadika, ta kaunarka ya Rasulullah. Sakirtu bi khamrin, na yi maye da giyan nan, min wudadika, ta kaunarka, sa'igi, amma giyar mai daɗin haɗiya, giyar ƙaunar annabi, ba giya ta wuski ba ko gwanda ba, wannan ake nufi ba, wannan haramun ce. Wato giyar ƙaunar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafani bi anna Taha wa hada rabbahu, ya ishe ni abun alfahari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Taha wa hada rabbahu, shi ya kadaita ubangijinsa. Wa usni alaihi, ni ko zan ci gaba da yabo ga manzan Allah, radi'an kullu za'igi, ina mai turmuza hanci, ina mai kwankwatse duk wanda yake ya kauce wa hanya. Shine radi'an, ina mai rada'u, ina mai tsawa, ina mai girgiza wanda yake kaucewa hanya. Radi'an kullu za'igi kenan. Wato da yaban manzo Allah ake turmuje hancin makiya annabi, da salatin annabi ake turmuza hancin makiya manzo Allah. Udammiru bil mahi jumu'a idai, ko udammiru bil mahi jumu'a idaiya. Idza makaru makaran kufitu bi dhikrihi wa in maradun ya'rufa fihi shifa'i. Ala abidi zatil muqarrabi da'iman salatun wa taslimun. Salatun wa taslimun shine fa'ilinka. Tsiran Allah da amincin Allah ya ta tabbata ala abidi zati, a bisa mai bautar Allah, manzan Allah kenan. Muqarrab da'iman shine Muhammadul Muqarrab, wato annabi Muhammad abun kusatowa. Salati da taslimi da'iman su dinga tabbata adidal bawazigi, adadin duk wani abin da yake kawo haske shine bawazik. Lamma ra'a shamsa bazig, lamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi ko falamma ra'a al-qamara bazigan, falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi. Wato bazig, abin da yake fitowa mai haske shine bazig. To shine adidal bawazigi. Allah ya manzo Allah salati adadin masu kawo haske, har wannan kwan da yake haska mu yanzu, Allah ya annabi salati adadin haskensa.
Amin.
Wa alin, da alayan manzo Allah, wa sahabin, da sahabbansa, mada kauli shayyikin, matuƙar mai bege yayi magana ya faɗa ya ce salamun, amincin Allah ya tabbata ala muzinin, a bisa gajimaran rahama, shine manzon Allah, lil asrari, wato muzinin lil asrari, gajimaran asrarai, baligi mai isar da saƙon Allah, manzon Allah kenan. To wannan lokaci yayi wanda Bukatari yana hararan mu, za mu saurara a nan insha Allah. Da fatan abubuwan da muke karantawa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muke kuskure ciki Allah ya yafe mana, Allah ya bar mu cikin hidima ga ƙauna ga manzo Allah. Dangane da masu bin mu a duk inda suke, Allah hada mu cikin lada. Tunda mun riga mun faɗi dandalan da ake kama irin waɗannan karatuka na zawiya da karatuka na safe da karatuka da muke zuwa wasu garuruwa ana yi da irin wannan jilsa, tunda zamani ya riga ya zama ana guri ɗaya. Allah ya ba mu iko isar da saƙon Allah da saƙon manzo Allah. Allah ya bar mu masoya mu zan mu shauci jana Abu Abbas da'iman, ya bar mu hadimai na Sheikh al-Islami wa Sa'adat al-Anan. Kuma a wannan wata da aka haifi wala mu shauci gani hadiyatun minna ilayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.